Kashe ta nan kake hangon ababen, kuma galibin su kuskure ne, galibin su kuskure ne. Yace wai shi ya san Nijar bai da ciki, ba za ta yi riƙe kanta sati ɗaya ba. To yanzu la haula wala quwwata illa billah. Mun yi shekara, ɗan wa musulmi, kusan shekara ta biyu muna shiga. Waya mutu a Nijar? Kun taɓa jin kukan da ake a Najeriya ana shi a Nijar? Eh, malam, ƙara natsuwa mu aka yi a Nijar malam. Kai ka taɓa gani ruwa, an taɓa yin irin ruwan bana?
Masu shekara
In dai kuna da adalci, wallahi ba a taɓa yi kusan shekara 50 ba a mana irin wannan ruwan ba malam.
Haka manya manya ma wanda sun yi.
Kuma abincin da aka samu, diba malam, linkin ba linkin ba, gashi nan furtik ko ina malam. Allah malam. To komai na Allah ne, a koma zuwa ga Allah, a bar irin wannan guntun arnancin, ɗan uwa musulmi, na cewa wata ƙasa za ta tallafa mana da wannan. Ko ƙasashe duk aka shahe su malam, za mu rayu. Ko akan ruwan Allah ya ga dama, wallahi za mu rayu. Sai mun ci abinci. Sahabbai za su yi wata 3, wallahi malam, ba su ci abinci ba, ba su hura wuta ba. Kai, annabin da kansa bai iya barci dan tsabar yunwa, sai ya ɗaure dutse akan cikin shi zai barci malam. Ya ce kuma ina da daman da zan ɗaga hannun ce, ya Allah, duwar watsin Makka nan gaba kiɗansu kuramen nan ka maida mana su zinariya. Allah zai maida. Annabi Allah ya turo masa mala'ika, ya ce in kana son wannan duwatsun gaba ɗaya zan maida maka su zinariya. Annabi ya ce ba na so, dan ni duniya alaƙa ta da ita kamar mutum ne ya zo ya wuni ƙarƙashin itaciya kurin ya kama hanya ce, ban da alaƙa da duniya, wannan ce alaƙa ta. To dan Allah ka duba malam, kaga duwatsun Makka malam, wannan aka yi su zinariya malam, ba ma Saudiya ba, duk duniya malam sai ta bar zinariya anan da tafi kiyama. To Allah ya turo masa mala'ika su kutum, ya ce in kana son zan maida maka su, amma annabi ya ce a'a, ba na so, dan ba shi ba ne guri na ba. A haka kuma zai yi barci malam, bai ci komi ba, yana ɗaure da mai cikinsa don tsabar yunwa. Dan a nuna maka, ɗan uwa musulmi, duniyan nan kakka ɗauke ta wani abu ne fa, wallahi ba ta kai ko fuffuken sabro ba a gun Allah. Annabi ya ce da duniyan nan ta kai fuffuken sabro a gurin Allah, da arne ya yi kaɗan ya sha ruwa martabansa. To dan batta da kima ne arne ya samu ya sha ruwa. Wata rana ana tafiya, sai akwai wani irin wannan bunsura nan masu gajerun kunnen. A Nijar babu su galibi, sai Chadi, marasa kyau inna a muce. Sai annabi ya ɗaga shi ta kunninsa, ya ce wa yake son wannan da dirhami ɗaya, da dala ɗaya wa zai saye shi? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, wannan ko da ransa ma abun kunya ne in amshe shi wannan, diba kunnin. Ya ce ko da ransa ma in aka bani bana amsar wannan abu, suka ji sahabbai. To ya ce musu wallahi duniya ta fi wannan walakanci a gun Allah. Mumuni kaka ɗauki duniya wani abu ne, duniya ba komai bace ɗan uwa musulmi. Wallahi duniya ka ɗauke ta ba komai bace malam. Kar ka sa duniya a zuciyarka, sa duniya a hannunka. Dan duniyan ka saka an kasa ta a zuciyarka malam, za ta wahalar da kai, za ta tara maka mi duniyar, komai za ta tara maka ɗan uwa musulmi. Amma ƙarshe fa za ta maka saki uku, amma sai ka mutu. A nan za ta aure ka, a kabar za ta maka sake kuma kama kara.